Manya daga gunsu ake samun tarbiyya. Wato daga lokacin da aka ce ka shekara 40 ka haura, to yanzu ana buƙata ka shiga sahun wadda kuma da ku kyankyashi mutanen kirki. Wataƙila a lokacin kai ma ka fara haihuwan ɗaya, biyu, to yanzu kuma za ka yi ƙoƙarin yaya kai ma za ka ba da gudumawa a samar da generation mai kyau da za su zo a baya. Amma lokacin da ku manya, wadda ku ya kamata ku ɗora na bayanku akan turba, kuma kuka kai wannan madafan ikon ko kuka kai waɗannan shekarun, sannan kuka ƙi ku gyara, kuka lalace, al'umma ta lalace ko ba ta lalace? Ta lalace, ta lalace. Ka kalli yadda rayuwarmu take a cikin ƙasashen da garuruwanmu, ka kalli abubuwan da suke faruwa. Duk fa matsalarmu, ana barin jaki ne ana dukan tanki. Gaskiya ce ba a so, ba a so. Yanzu ka kalli dukkan galibin jihohinmu na arewacin Najeriya, duk jihar da kaje za ka samu akwai Hisba ƙarƙashin Shari'a Commission, akwai kaza. Yanzu ka duba duk cikin garin nan, yanzu ban san anguwar da ba ta da kwamiti da kuma 'yan sintirinta ba. Kowace anguwa, dattawan anguwa ne da su haɗu su zauna a samar da tsari yadda za a kula da anguwar, yadda za a yaƙi barna, yadda za a yaƙi shaye-shaye, yadda za a yaƙi baɗala, yadda za a yaƙi munanan abubuwa. Bayan an ƙaddamar kuma da manyan gari ake ƙaddamarwa. Ran da za a ƙaddamar, za ga duk wani babba yana wajen ƙaddamarwan. Idan an ƙaddamar, sannan a samu kuma 'yan sintiri wadda za su dinga sa ido, ina ne ake ɗan shaye-shaye, ana kulawa, a'a waɗansu abubuwa da ba su dace ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To sai ka samu ku a anguwanku duk wani abu na biki, fati da sauransu, kuna tsawatarwa, kuna faɗa, kuna ba daidai ba. Idan wani babba a garin ya tashi aure, ko ɗansa ko ƴarsa za ta yi aure, sai a je a ɗebo manyan mawaƙan ƙasan, sai a zo a yi a nan anguwa, ko kuma kun hana ƙanana su. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Akwai son gyara a nan? Babu, babu, babu. Duk abin da ake gudun, ake tsoron, wadda aka kafa Hisba don shi ɗin, wadda za su sa hannu ta tabbata ɗin, su da su zo su yi abin da yake kishiyantan manufar kafa Hisba ɗin. Ɓarnan da ake gudu ƙanana su yi, sai ka samu su manyan su suke yi. Haka ne, daga an tashi auren 'yar babba ko ɗan babba ko wani daga cikin manya da su yi aure, yadda za a tallata abin, kaga babban mutum, babban mutum yana runguman 'yarsa a wajen dina. Ƙazanta. Kuma ni abin da yake ban haushi shine watan inda za a yi abin, ai ana kwaikwayon Turawa ne. Yawa, tunda za ta sa wannan dogon rigantan iya kirjinta ga, to kuma sai ka ga a wajen taron kuma wai su ma hadda rawani suke zuwa. Ai sai kusa gajerun wanduna kawai. Haka ne, haka ne. Sai a turancin da kyau, kun ga kun ba wa biki hakkinsu, babanta shi ma ya zo da ɗan gajeren wandonsa. Wannan shi ne. Amma ka je da babbar riga, ba kama bikin adalci ba. In dai yarka za ta sa wannan kayan tsiraicin, ƙawayenta su sa wannan kayan tsiraicin, ku je ku bayyana a gaban jama'a a sa kyamara, sai ka sa kot ɗinka ko kuma gajeren wandonka, kaga turanci ya fito sosai. Amma a ce a irin wannan taron ga sarki a can, ga wancan sarkin a can.